Bismillahir Rahmanir Rahim. Na tsane shi kashi na 10. Kallon Mufida ta wadda ke zaune gefen ta, hannun ta riƙe da wani English novel wanda ake ba ma JAMB candidate mai suna Sweet 16. Littafin ya ƙayatar da ita, yadda Aliya ke gudanar da rayuwarta yana matuƙar ƙayatar da ita. Sosai rayuwar take saka ta nishaɗi, yadda ta ɓoye ma dad ɗinta komai na rayuwarta. Ta sha dariya lokacin da take karanta wani paragraph mai taken dating da kuma beauty. Wayannan paragraph biyu ta sha dariya a cikinsu. Novel ɗin ya saka ta nishaɗi a yau, wato ita Aliya ba ma da mommy take shawara ba, da dad ɗinta take yin komi. Wonderful. Mufida, amma ta kira ta. Na mami, ta faɗa tana rufe littafin don jin me Amin za ta ce mata. Mufida, ba za ki je wurin Ammi ku gaisa ba? Dan kallon Ammi ta ɗauke kanta a can ciki ta ce, zan je amma ba yanzu ba. Sai yaushe? Ammi ta ƙara tambayar ta. Sai na samu lokaci. Bayan wannan lokacin da kika samu, akwai wanda za ki samu ne, Mufida? Ni dai Mufida ina so ki ƙara tawakkali ga Allah, kada kuma ki yawaita ƙiyayya ga abu, don dukkan mu babu wanda ya san me gaba za ta haifa. Me hakan ke nufi? Me kuma Ammi ke nufi? Mufida ta yi saurin tambayar kanta. Ita dai sanin kanta ce babu wanda take nuna mata tsana bayan mutum guda, wanda take kasa ɓoye tsanar da take masa a gaban kowane ne. Bayan shi, ita kam bata san tana nuna ma wani ko wata tsana ba. Duk da ta san ita ba mai son shiga mutane ba ce ba. To me hakan yake nufi? Abin da kika ɗauka shi yake nufi, Mufida. Don haka ki tashi ku je ku gaisa, in ya so idan an jima sai ki dawo. Ta ji maganar Ammi bata ce komai ba, ta miƙe ta bar wurin. Hijab kaɗai ta saka ta fito, ce ma Ammi ta tafi kada haɗa mata kai. Amma ta yi alamar ta ji. Tafiya take cikin takunta na sanyi tana murza yatsunta. Na ta ji ya kirawo ta cikin sassanyen muryarta. Muryarsa sanin muryar sai sa ta bata juyo ba, amma ta tsaya a wurin tana ƙara murza yatsun hannunta har ya kawo wurinta, kanta na duƙe. Karanta ya kauda kansa. Ina zaki? Ta ji muryarsa. Ta ƙara ƙauracewa cikin dodon kunnenta don yadda ya magana sai da ta ɗago ta kalle sa. Sanye yake cikin Dubai main red sleeves t-shirt well collar look check print haɗe da tirikwata, yayi kyau sosai. Nan take ta ji gabanta ya buga, da sauri ta kauda kanta gefe. Dama shi yasa take jin son yaya Hemo, ashe ba muharraminta ba ne ba. No wonder, ta faɗa ƙasa ƙasa kamun ta ce wurin mommy. Kallanta yayi a karo na biyu, amma wannan karan bai ɗauke kansa ba, yana kallon ta. Kallon da da ka gansa ka san akwai so na haƙiƙa a cikinsa. Sai da ya ɗauke kusan 5 minutes a haka kamin ya ce, zo mu je. Bata masa musu ba, ta biyo bayansa. Side ɗinsa ya nufa da ita wanda bata taɓa shiga cikinsa ba. Tsaye ta ƙi shiga, kallon ta yayi kamun ya ce, ki shiga daga ciki. Kallon sa ta yi karo na biyu, sai ta ji ta a cikin command ɗinsa ta shiga cikin falon tsaf, kamshin turare da AC ya haɗe wuri ɗaya ya ba da wata ma'ana, har sai da ta lumshe idanunta. Amma duk da tsaruwan falon bai sa ya burge ta ba, sai ma wani haushi da ta ji ya mamaye ta. Ganin ba ita ke zaune cikin sa ba sai watanta, haka yasa ta zauna cikin ɗaya daga cikin cushion ɗin da ke ɗakin tana shan ƙamshi. Zama ya saman cushion ɗin da ke facing ɗinta, sai da ya ɗauke minute 3 dot yana pressing ɗin wayarsa kamun ta ji tambayar da bata taɓa zaton ta ba a halin yanzu. Haka na nufin ita kaɗai ke haukarta. Jin ta yi shiru bata amsa masa tambayar ba, ya ce, kina son Muzaffar Nahar? Dan ma shiru ta yi, haka yasa ya ɗago daga kallon phone ɗin da yake ya sauke a saman fuskarta da ta canza zuwa tsananin ɓacin rai da nuna jin haushi. A yau da ba Hemu ba ne ba, wallahi Allah da sai na sakar masa bakar magana, sai dai babu hali, tana ganin mugun darajarsa. Nahar, hakan na nufin kina so? Ya faɗa yana kafe ta da manyan idanunsa na masu matuƙar kyawu da kuma ɗaukar hankali. Bata san lokacin da ta sakar masa uwar harara ba, tana kau da kanta gefe idan ba za ta iya kallon eyeball ɗinsa ba, musamman iris ɗinsa. Murmushi ya saki har dimples ɗinsa yana lotsawa. Bai ta aune ba sai ta ji numfashinsa ya yi kusa da ita, wanda ya sa ta yi saurin kallonsa. Kashe mata ɗayan ido yayi ya ce, ba ki son sa ne, Nahar? Ya faɗa a karo na uku. Wannan kenan. Ya ja tsaki har sau uku a jere. Hannunta ya damƙo da iya ƙarfinsa, ya saka hannunsa a wuyanta ya shaƙuro ta har tana iya jiyo saukar numfashinsa. Are you mad? Have you turned to crazy? Ya faɗa still hannunsa na kan wuyanta. Ba halin magana sai zara ido take kamar wadda ta yi ƙarya. Tana so ta ƙwace hannunta saman wuyan amma ta kasa. Shegiya mai idon akuya, ya faɗa yana sakar mata wuya haɗe da sakar mata mari saman fuskarta. Tomorrow if you see ask me to kiss you again, I will teach you a lesson, ya faɗa yana haɗe hankali ta. Rolling kanta ko da zai dawo daidai, amma ina kallon sa tana jin yadda wuyan nata yake. Ya biya laƙe mata. Crush boy, ta kira sa da ƙarfi duk da ta san ba juyowa zai yi ba. Saboda haka hakan bai hana ta faɗin ba.
Just because I said you should kiss me, that is why you disgrace me like this? Because of your beauty conscious you are doing such thing to me? Hmm. You to find the girl that will disgrace you more than how you did to I, ta faɗa tana kwalge miyo don ba ƙaramin kwaɗaituwa ta yi da shi ba. Tana son kasancewa da shi, amma duk hanyar da ta bi sai ya wulaƙanta ta, amma ta kasa haƙuri da shi. Shi ko alƙawari ya ɗaukar ma a kansa, duk jarabarsa ba zai taɓa yi da wanda suke ba addini ɗaya ba. Haka yasa ya sake mata wulaƙanci son ransa, duk da shi ba kowace irin baby yake mu'amala da ita ba. Kodar bai ji ba, sai ma wani feelings da yake ji, amma shi ya san ba macen da zai taɓa so ko ya ce yana so har ƙarshen rayuwarsa da ikon Allah. Wannan kenan. Turo baki ta gaba, Hemu bai san tana ganin kimarsa ba ne ba. Da ba don haka ba, da ba abin da ya sa ta ki sakar masa bakar magana da har ta bar gidan ba zai taɓa manta da ita ba. In ma banda abin sa, me ruwansa da tana son Musfi ko ba ta son sa? Haka kika ce Nahar? Ya faɗa yana miƙewa tsaye ko ba saman cushion ɗin da ya taso ya zo gurinta. To ni me na ce? Still bakinta a gaba. Kallon ta kimanin 30 second. Me yasa yake son yarinyar nan sosai? Me ke ɗaukar hankalin sosai akan ta? Kallon ta doguwa ce, ba ta da jiki sosai, farinta ya bambanta da nasu. Fuska ta ɗauke da siririn hanci wanda ake kira da pointed nose. Gashin giranta ya kusa haɗewa da ƴar uwarsa. Hakan ba ƙaramin ƙayatar da face ɗinta yi ba. Zarazaran eyelashes ɗinta da eyelid ɗinta suka ƙara haskaka fuskarta wurin fitar da ainihin idonta. Kar ka ga abin da ke ƙara fitar da kyawunta, suke kuma sanya wadda ya kalle su shiga ruɗani, kamar irin iris ɗinta, don kwata-kwata ba baƙi ba ne ba, lips ɗinta ba pink ba ne ba, ba kuma black ba ne ba. Zan iya ajiye su a matsayin ruwan hoda, wato light pink. A koda yaushe lips ɗinta a jike suke, haka yake sa kamar kullum cikin saka musu lip gloss take, inda kuma ba haka ba ne ba, haka Allah ya halicce ta. Da kanta da ka ganta kaga jinin Fulani, gashin giranta kaɗai zaka kalla haɗe da gashin kanta ka san jinin su ce. Kyawu kan akwai shi ta kowane gefe. Wani iska mai zafi ya furzar da ɗan ƙarfinsa, ji yake kamar ya je ya laso lips ɗinta, ya ji wani irin taste zai ji. Yana jin abin da bai taɓa ji akan kowa ba sai akan ta, ko Munira da ke matarsa bai jin abin da yake ji akan ta idan yana tare da ita. Bai taɓa jin a jikinsa yana so ya yi wani abu akan kowace yarinya ba da bata zama mallakinsa ba sai akan Mufida. Sauran kawar da shedan yayi ya ce, "Tashi ki tafi." Kamar jira take ta miƙe har tana tuntuɓe da abu. Munira ce tsaye hannunta dafe a gabanta, wadda dawowarta kenan daga school. Hannunta ta ciro za ta wanka Mufida mari, yayi saurin riƙo hannunta haɗe da sakar mata harara. Bata tsaya jin me za su ce ba ta ficewarta. Kallon shi ce ta saurin kawar da kanta gefe, hannun ta ya saki ya bar wurin yana jin siririn tsaki, bai kuma ce mata ƙala ba. Wannan kenan. Zaune yake a sitting room, yayi folding hannunsa a saman kirjinsa ya ɗan jingina. Idonsa gaba ɗaya kacokan suna kan TV yana kallo, wayarsa da ke gefensa ta yi ƙara. Ringing take har ta ƙare rurin da bai kalle ta ba, haka kawai ya ji baya son motsawa. Duk da kuwa yana jin ringing ɗin wayar. Kiran ya ƙara shigowa, wanda dole ya zura hannunsa ya ɗauki wayar. Picking call ɗin yayi don ganin sunan da ke yawo saman screen ɗin wayar. "Hello Dad," ya faɗa ƙasa ƙasa kamar baya jin lafiya. "Muzaffar, kana ina? Na kira ka baka ɗauka ba," ya tambaye shi. "Dad, bana jin daɗi ne, that is why ban yi picking ba." "Subhanallah," Dad ya faɗa kamin ya ce, "Jikin naka dai da sauƙi ko?" "It's okay Dad," ya faɗa ƙasa ƙasa. "Gashi dama magana nake so mu yi, sai dai tunda baka da lafiya zan bari har wani lokacin ko?" Yayi da magana cikin son jin ra'ayin abin da Musfi ɗin zai ce. Kwaɗaituwa ya da jin abin da Dad ɗin zai ce, haka ya sa shi don't worry, haka ya sa shi cewa, "Don't worry Dad, I'm okay, you can say anything you want," ya faɗa yana sauke numfashi ƙasa ƙasa. "Babu damuwa Dad," ya ƙara faɗa. Kana yana ƙara gyara kwanciyarsa. "Wane ne ni a gunka, Muhammad Muzaffar?" Tambayar ta ratsa dodon kunnensa, ƙirjinsa ya ba da wani sauti wanda ya sa shi ya ji wani irin yanayi na daban. Maimakon ya amsa masa tambayar uban nasa, sai shi ma ya ce, "Dad, me yasa ka ce min haka? Ko na ce me yasa kai min wannan tambayar?" "Isa ce ta sa," Dad ya bashi amsa a taƙaice. Kamin ya ɗaura da faɗin, "Ko bai isa ka amsa min tambaya ta ba ne ba, Muzaffar?" Dad ɗina ya bashi amsa a taƙaice. Kada kai Dad yayi kamar yana gabansa. "Na isa da kai Dad?" ya ƙara tambayarsa. "Oh Allah, what is this?" Muzaffar ya faɗa can ƙasan maƙoshi kamin ya ce, "Eh." Yana jin yanayinsa na canza, duk da bai san me ɗin zai ce masa ba. Amma ya san ko me zai ce tabbas mai muhimmanci ne. Yana cikin wani tunanin ya ji muryar Dad na faɗa, "An saka ranar aurenka da Mufida nan da wata 2 masu zuwa. Da fatan." Kasa ida magana Dad ɗin ya jin yadda Musfi ya ƙware yana atishawa. Ya ɗauki lokaci wanda ya sa Dad ɗin datse kiran don ba shi lokaci ya samu ya ɗan sha ruwa.
Cup ɗin da ke girke a gabansa ya ɗauka ya sha tas, ya shanye shi mai da numfashi. Yana cikin mayar da numfashi wayar tasa ta yi ƙara. Saurin duba wayar Dad ne ɓaro-ɓaro kan screen ɗin wayar. Ɗauka ya kara wayarsa a kunne. "Sannu Dad," ya faɗa haɗe da tambayarsa. "Ya sha ruwa?" "Eh," ya ce masa ya bashi amsa a taƙaice. "Muzaffar, ka ji abin da nace kuwa?" Dad ya ƙara tambayarsa. "Na ji Dad, amma Muzaffar, me haɗin Muzaffar? Ni haɗin ne bai yi ba gaskiya. Ina ga dai Dad baka san wa ka ce ba fa," ya faɗa yana yan yatsa na fuska kamar wanda ya ga ɗanyen kashi. Ni ko na san me nace, ni ko na san me zace Muzaffar. Mufida nace, ko bayan Mufida akwai wata Mufida da ka sani bayan ta? No Dad, don ni Dad ko me suna haka ma bana son ji balle na gani. Muzaffar, Dad ya kira shi da sauri. Ni zaka ce ma ko mai sunanta baka son ji? Me yarinyar nan ta rage ka da shi bayan ni da momin ka babu wanda ya fi ku sanin wace ce Mufida da kai da Hemu. Me ta tare maka da shi da har baka son jin mai sunanta balle ka ga ma mai sunan nata? Daddy, ni fa ban ci haka ba, kawai dai Muzaffar, ka amsa min tambaya ta ta farko da ta ƙarshe. Ta yaya da hankali zai amsa ta yin abin da ya san baya so baya kuma ƙaunar gani? Me zai tsinta a jikinta yarinyar da ko ƙirgan dangi bata fara ba? Za a makala masa ita ina a je can da ita alaƙa wani ba dai shi ba. Kallon namiji yake mata don bai ga wani different jikinsa da nata ba. Muzaffar, abin da ke cikin ranka zaka faɗa min, idan har bata yi maka ba ba dole ba ne ba, kada ka cutar min da yarinya. Dad, ni fa sai kuma ya kasa furta kalmar da yake son faɗa. Buhu ya saka sai tsintar bakinsa yana faɗin, "Na amince Dad," wadda sai da ya saurin doɗe bakinsa da tafin hannunsa a jin kalmar da ta fito cikin bakin nasa. Duk da ya ji daɗin kalamansa bai hana shi faɗin son ra'ayin shi ba. Bai hana shi faɗin ba. Son ra'ayinka ne Muzaffar? Ta yaya za a yi na ci abin da ya fito daga hannun shi? Indeed. Wannan kalmar ita ta faɗo masa a rai wadda nan take zuciyarsa ta fara suya. Ya tsinci kansa again yana faɗin, "Dad, ba wani son raina na karɓa ba ne, don farin cikin ka kawai da na Ammi. Na san Ammi zai saka ta farin ciki," ya faɗa cikin wata murya da duk wanda ya ji ta zai rantse da Allah gaskiya ne har cikin ransa magana ke fitowa. A nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin.